الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كلما صام صائم وأفطر. الله أكبر كلما لاح صباح عيد وأسفر. الله أكبر كلما لاح برق وأنور. الله أكبر كلما أرعد سحاب وأمطر. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي سهل لنا الصيام والقيام ويسر. الحمد لله على نعمه التي لا تحصى ولا تحصر. الحمد لله على فضله وإحسانه، وحق له واحد أحد صمد أن يشكر. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ربنا تفرد بالخلق والتدبير، وكل شيء عنده بأجل مقدر. وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، أفضل من صلى وزكى وحج وصام وأفطر، صلى الله عليه وعلى آله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهر، وعلى أصحابه الذين سبقوا إلى الخيرات، فنعم الصحب ونعم المعشر، وعلى التابعين لهم بإحسان ما بدا الفجر وأنور، وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أيها المسلمون، إنكم في يوم تبسمت لكم فيه الدنيا أرضها وسماؤها، شمسها وضياؤها. صمتم لله 30 يوما، وقمتم لله 30 ليلة، ثم جئتم اليوم إلى مصلاكم تكبرون الله ربكم على ما هداكم إليه من دين قويم وصراط مستقيم وصيام وقيام وشريعة ونظام. وقد خرجتم إلى صلاة العيد وقلوبكم قد امتلأت به فرحا وسرورا، تسألون الله الرضا والقبول وتحمدونه على الإنعام بالتمام والتوفيق على نعمه الذي بنعمته تتم الصالحات. أيها المقبولون، هنيئا لكم. أيها المردودون، جبر الله مصيبتكم. ماذا فات من فاته خير رمضان؟ وأي شيء أدرك من أدركه فيه الحرمان؟ كم بين من حظه فيه القبول والغفران ومن حظه فيه الخيبة والخسران؟ متى يصلح من لم يصلح في رمضان؟ ومتى يصح من كان فيه من داء الجهالة والغفلة مرضان؟ الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Yan uwa, barkamu da wannan safiya mai albarka wadda muke ciki da farin ciki da godiyar Allah. Allah ya kammala mana watan Ramadana kwana 30, mun yi azuminsa kwana 30, mun yi salloli na kwana 30, mun yi tarawihi ta kwana 30, mun yi tahajjud kwana 30. Alhamdulillah, yau take sallah a Najeriya da Saudi Arabia da Yaman da Qatar da Mauritania da United Arab Emirates da Bahrain da Somalia da Misra da Iraq da Sudan da Namibia da Lebanon da Turkey da Kuwait da aksarin ƙasashe na gabasci da yammacin duniya baki ɗaya. Akwai ƙasashe 11 waɗanda jiya sadda muke azumi 30 su suna na 29 ne, kamar Malaysia da Bangladesh da Ghana da Morocco da Iran da Pakistan da Brunei da Oman da Indonesia da India da sauransu. Cikin waɗannan ƙasashe akwai masu sallah yau tare da mu, akwai waɗanda kuma ba su ga wata ba sai gobe za su yi idi, su ne Bangladesh da Pakistan da India. Ƙasashe uku sun yi sallah tun jiya, Niger da Mali da Afghanistan. Amma masana na ganin cewa akwai kure ga ganinsu, domin a ilmance sun tabbatar da ganin wata ne kafin Allah ya halicce shi. Misalin su shine misalin wanda ya ce ya ga rana ta fito amma kafin ketowar alfijir. Saboda haka, duk da yake mun san ikon Allah bai da iyaka, amma cewa sun yi kuskure ya fi kama da aikin hankali. Tare da haka sun tafi bisa tsarin shari'a, duk da yake hukumomi masu karɓuwa a cikin musulmi a waɗannan ƙasashen sun aminta da ganin watan, kuma sun yi sallah a tare da junansu babu saɓani. Wannan kuma ita ce babbar manufar yin idi a addinin musulunci. Da haka muna roƙon Allah ya karɓa muna, Ya karɓa musu baki ɗaya. Ya ku 'yan uwa musulmi, wannan shekara a cikin tarihin Najeriya tana daga cikin shekarun da aka samu ƙarin taɓarɓarewar tsaro. A kullum sai ka ji an tada wani gari ko mazaunan garin sun tashi don ƙashin kansu saboda neman tsira daga fitinar mahara waɗanda babu imani ko kaɗan a cikin zukatansu. Hanyoyinmu sun zama babban tarko na waɗannan fitinannun mutanen. Lamarin ya kai ga an shiga filin jirgin sama ba so guda ba, an hana jirgin sama tashi. Duk wata cibiya ko makaranta ko wani waje wanda ake gani yana da alfarma a yau, an keta alfarmarsa, an shiga cikinsa, an yi ɓarna. Yau kwana 34 kenan da 'yan bindiga suka kai hari mummuna ga jirgin ƙasan da ya ɗauki fasinja da dare daga Abuja zuwa Kaduna. Waɗannan mutane sun ɗauki dogon lokaci suna ɓarna a cikin jirgin bayan sun jefa masa bam sun durƙusar da shi. An yi hasarar rayuka da dama, an kuma jikkata mutane da dama, sannan an ɗibi mutane da dama an yi garkuwa da su, waɗanda cikinsu akwai ƙananan yara, akwai har wata mace mai ciki wadda daga bisani sun ba da rahoto cewa ta haihu. Tun wannan lokaci mutum ɗaya ne kaɗai aka tabbata an sako bayan an ba da maƙudan kuɗaɗe, kuma har yau babu labarin cewa masu garkuwar sun nemi a tattauna da su. Abin haushi ma shine cewa babu wata tsaye sadarwa tsakanin jami'an gwamnati da iyalan waɗannan bayin Allah, balai a san irin ƙoƙarin da gwamnati take yi idan har akwai shi. A tsakanin wannan lokaci an sha kai samame akan hanyoyinmu na ƙasa daban-daban a ƙasar nan domin kama mutane a yi garkuwa da su. Abin da ya fi ban takaici shine yadda 'yan siyasa suka dukufa ga harkar jam'iyyunsu da sayar da tikitin takara fiye da sha'anin tsaro. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana ta zura ido akan abubuwan da 'yan Najeriya na ganin a da ba zai iya shiru a kansu ba, saboda an yi amanna cewa ya zo ne don ya gyara kuma ya hana ɓanna. Amma a kan idonsa jam'iyyar da yake jagoranta ta shelanta sayar da tikitin ɗan takara da kuɗin da in ma ɗan takarar ya ci nasarar lashe zaɓe zai ƙare mulkinsa, bai zai tara su ba ta hanyar halastacciya. Uwa uba, abin da ya fi tsorata 'yan Najeriya, musamman talakawa, a wannan shekara shine yadda gwamnati ta yi afuwa ga wasu tsofaffin 'yan ta'adda daga cikin 'yan siyasa kuma tsofaffin gwamnoni, waɗanda kotuna a matakai daban-daban sun kama su da laifin cin hanci da rashawa da wawurin manya-manyan kuɗaɗen 'yan Najeriya. Wannan ya sa shakku mai yawa a cikin zukatan jama'a game da shirin wannan gwamnati na yaƙi da cin hanci da rashawa. A matsayinmu na al'ummar musulmi, babu shakka mun yi amfani da wannan watan azumi mun yi addu'o'i masu ɗimbin yawa da samun zaman lafiya da ci gaba wannan ƙasa wadda Allah ya bamu, wadda bamu da wata ƙasa in ba ita ba. Mun yi sadakoki da yawa a cikin watan azumi domin neman yarda Allah da samun sauƙi ga wannan ƙasa. Mun tallafa ma marayu a cibiyoyinmu na tafsiri daban-daban a cikin faɗin Najeriya. Sannan muna ta ƙara yekuwa akan cewa mutane kada su karaya su yanke shawarar fita batun maganar zaɓe. Ko yaushe in muka dage muka haɗa da addu'a, Allah zai ji kukanmu kuma zai share hawayenmu. Ba za mu bar rayuwar 'ya'yanmu ta shiga hannuwan waɗanda ba mu amince da su ba. Saboda haka a kowane yanayi dole ne mu shirya mu jefa ƙuri'a don zaɓi masu ɗan dama aƙalla a cikin waɗanda suka tsaya a cikin takara. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Muna kira ga waɗanda Allah ya damƙa amanonin al'umma a kansu da su ji tsoron Allah, su kiyaye al'umma, su kiyaye amana, su sani amana a bar tambaya ce a gaban Allah. Talakawa, mu kyautata alaƙar mu da Allah, saboda wannan kaɗai ne zai iya samar da rahamar Allah a gare mu. Duk wata mu'amalar da za ka yi a yau da ‘yan uwanka talakawa, za ka fahimci cewa cin amana da algusu da ha'inci da yaudara sun yi zurfi a cikinmu. Yaushe ne muke tsammanin mu samu shugabanci na gari idan muna haka? Malamai su ci gaba da haƙuri wajen riƙe ragamar shugabancin da Allah ya ɗora musu na al'umma, su ci gaba da faɗin gaskiya ko da ba a son ta, domin Allah ne ya ɗora musu wannan, ya ce latubayyinunahu linnasi wala taktumuna. Babu shakka akwai waɗanda kullum burinsu shine su nisanta jama'a daga malamai, kuma suna bin hanyoyi iri-iri. Ai malaman nan na zamani, ai malamanmu na yau, Ai kwaɗaye musu yawa, ai suna yi ba don Allah ba, muradin su dai su raba al'umma da malamai. To duk al'ummar da ka raba ta da masananta, to babu shakka ka gama da ita kuma ka gama cin galaba a kanta. Kamar yadda muka gani, yan uwa, wannan masallaci na Abu Huraira yana ƙarƙashin sabuntawa daga wanda ya gina shi, mai girma Jarman Sokoto, Alhaji Umaru Kwabo AA. Muna roƙon Allah ɗaukin sarki ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Allah ya bashi magada na gari a cikin 'ya'yansa, Allah ya yawaita mana ire-irensa a cikin al'ummar musulmi. Sati ɗaya kafin azumi, mai alfarma sarkin musulmi ya halarci buɗe wani kataferin masallaci a Gwiwa Eka, wanda aka samu sunan sahabi Anas dan Malik, wanda shi ma wani bawan Allah ya gina shi. Muna roƙon wannan bawan Allah, Allah ya karɓi aikinsa. Yanzu dai mai alfarma ya amince, in Allah ya so, idan aikin masallaci ya kammala, zai halarci masallacin nan, zai buɗe shi kuma zai jagoranci sallah da kansa in Allah ya so. A wannan lokaci za mu yaye ɗalibai sama da 500 mahaddata Alƙur'ani da wasu masu sauka Alƙur'ani a wannan makaranta da ke tare da masallaci, wato makarantar Ibn Mas'ud, da wasu makarantu da Jarma ya assasa, haɗe kuma da ƙaddamar da kwamitin aurar da zawarawa, wanda Jarma da kansa zai sake ɗaukar nauyin aurar da su kamar yadda ya taɓa yi a can baya. In uwa musulmi, mu ci gaba da addu'a Allah ya tsare mana wannan ƙasa, mu ci gaba da addu'a Allah ya raba mu da 'yan ta'adda, mu ci gaba da addu'a duk maƙiyanmu masu son kawo mana sharri da ci baya, Allah mu ɗauke sarki ya mai da sharrin su zuwa gare su. Mu tashi zuwa cin abinci, mu tashi zuwa jin daɗi da murna, mu tashi zuwa gode ma Allah da zumunci. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.